أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a yammacin yau 25 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna cikin suratul Ma'ida, a jiya mun kwana akan aya ta 34 a cikin wannan sura. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 35. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaqa da jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
To bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kissar Habila da Ƙabila da kuma kissar su Yahudawa, Allah Maɗaukakin Sarki a dalilin kisan da Ƙabila ya ma Habila, Allah ya hukunta wa Bani Isra'ila cewa su guji wato kisan kai, sa'an nan kuma su kasance suna bin dokokin Allah da dokokin manzannin Allah. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo labarin waɗanda suke ta'addanci a cikin al'ummar musulmai, hukuncin waɗanda wanda ya kamata a kashe a kashe, wanda kuma ya kamata bayan an masa kisa a rataye shi saboda ya zama aya ga sauran masu ɓarna a ban ƙasa, da kuma waɗanda za a yi yankin su hannaye kamar ɓarayi da makamantansu. Sai Allah ya kira waɗanda suka yi imani, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzannin Allah, kuka yi riƙo da Alƙur'ani, kuna bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku nisanci dukkan ayyuka waɗanda suke na haramun waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada aikata, ku guje su, shine a nan attaqwa, tsoron Allah. Wabtagu, sa'an nan sai ku nemi alwasilata, kusanci ilaihi zuwa ga shi Allah Maɗaukakin Sarki. Wajahidu, sa'an nan ku yi jihadi fi sabilihi a cikin tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki, la'allakum, lalle ku ɗin idan kuka yi haka, tuflihun, za ku ci nasara, za ku rabota a duniyan ku da lahirarku. A nan da Allah Maɗaukakin Sarki ce, ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Attaqwa yana iya kunsar abubuwa guda biyu, ka yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni, sa'an nan kuwa ka bar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Amma a nan da ya faɗi ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, ibtigha'ul wasila, neman tsanin da zai kai ka zuwa ga Ubangiji shine aikata ayyuka da da'a. Don haka sai ya zama na ittaqullaha a nan, ku ji tsoron Allah, ku guji dukkan abubuwan da Allah ya haramta, Shine attaqwa anan. Wabtagu ilayhi alwasilata, sa'annan ku nemi abin da zai kusantar da ku zuwa ga Ubangiji, wato ku aikata dukkan ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni a aikata, wa'annan za su kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisul qudusi, Allah ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma taraktuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtishu biha wa rijlahu alladhi yamshi biha wa la in sa'alani la'utiyanna wa la in ista'adani law idanna. Allah ya ce duk wanda ya gaba da masoyina, to lallai na sanar da shi ya fito na fito za mu yi faɗa da shi. Duk wanda ya gaba da waliyi na, inji Allah Maɗaukakin. Kamar mai tambaya yi, to ya za a yi mutum ya zama waliyinka ya Ubangiji? Allah Maɗaukakin Sarki ce, babu wani abin da bawa zai yi ya kusance ni sama da ya aikata abin da na ba da umarni ya aikata. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu wani abin da bawa na zai aikata ya kusance ni sama da abin da na farlanta masa. Kun ga abubuwa sallolin nan guda biyar, azumin watan Ramadana, fitar da zakka, aikin hajji, tsayuwa da adalci, wa'annan abubuwa ne wa'anda Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta mana. To babu wani aikin da zaka aikata ka samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki sama da wa'annan. Duk abin da zaka kama, idan baka kama farillan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta maka ba, yanzu idan baka yi sallan asubahi ko sallan azhar ko sallan la'asar ba, idan ka ga dama ka wuni na filfilu har rana ta faɗi, ka kwana na filfilu, ba ruwan Allah da ibada. Farillan nan ita ce ginshiki tukuna, sa'an nan idan kai farilla sai ka zo da nafila. Duk kuma ladan nafila da fallarsa da muke tarawihi, tahajjudi da sauransu ba su kai salloli na farilla ba. Babu wani nafilan da zaka yi ya maye maka gurbin farilla guda ɗaya. Don haka mutane kuskuren da suke za ka ga za su fito su yi tahajjudi, sa'an nan lokacin da za a fito sallan asbahi sai ka ga sun kwanta suna bacci. Me aka yi? An yi ba a yi ba kenan, aikin banza. Ka tsaya da nafila ka bar farilla. Wannan yana daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake zaluntar mutane, yake ingiza mutane, yake cin galaba akan mutane, sai ya ce to tunda kai mai ƙoƙari ne, kana son ibada, sai ga nan ka ta nafila mana, azumin nafila ka kula da su da sauran sadakoki, amma idan aka zo maganan farillan sai ka ga baka damu ba. To shi yasa Allah ya ce babu abin da zaka aikata ka samu kusanci zuwa ga Allah saboda abin da Allah ya wajabta maka. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bawana bayan ya aikata farilla, idan yana nafilfilu ba zai guce ba yana ƙara kusanci zuwa gare ni, inji Allah Maɗaukaki. Hatta uhibba, ta hanyar kai farilla ka biyo da nafilfilu, kai farilla ka biyo da nafilfilu na kowane aiki. Allah ya ce dalilin haka sai ka awayi gari Allah Maɗaukakin Sarki ya soka. Allah ya ce to fa idza ahbabtu, idan na so bawana, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai na kasance ni ne jinsa da yake ji da shi. Wa basarahu alladhi yusiru bihi, da ganinsa da yake gani sai na kasance ni ne. Wa yadahu alladhi yabtishu biha, da hannun da yake damƙa da ita sai na kasance ni ne nake riƙe masa da wannan hannu. Wa rijlahu alladhi yamshi biha, da kafar da yake takawa da ita ya tafi, Allah madaukakin sarki ne zan kasance masa ni ne waɗannan kafa. Wala in sa'alani, Allah ya ce idan bawa ya kasance haka ko a wannan lokacin, wala in sa'alani, duk abin da ya roƙe ni da utiyan na zan bashi. Kiga nan ya zama waliyi, ina fata an gane. Wala in ista'azani la u'izanna, Allah ya ce duk abin da ya neme ni na tsare shi kuma zan tsare shi. Ire-iren su ne addu'o'in su ba su faɗuwa a ƙasa. Yana addu'a Allah madaukakin sarki zai amsa wannan addu'a. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata. Ku nemi aikata ayyukan da za su kusantar da ku zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ka aikata aiki na farilla wurin sallah, ka biyo da nafil. Aiki farilla na azumi, azumtar wata Ramadana, ka biyo da nafil irin su sitta Shawwal, irin su Litinin da Alhamis, ranan Arfa, ranan Tasu'a da Ashura, da dai nafilfilu na azumi.
Bayan ka sauke faralin aikin hajji, nan ma ka rinƙa maimaitawa da umra da makamantansu. Idan kana dukiya ka fitar da zakka, ka ƙara da sadakoki, mabukata suna nan da yawa. An gane ko? Ire-iren waɗannan su za su kusantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To sa'an nan wasila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani gida kuma a cikin aljanna, sunan wannan gidan wasila. Shi yasa a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala hina sami'a nidaa, duk mutumin da ya faɗi lokacin da ya ji ana kiran sallah sai ya faɗi ya ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma. An idar da kiran sallah sai ya ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wad darajata war rafi'a wa ba'ath Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya faɗi haka, illa hallat lahu shafa'atu yawm al-qiyamah, face babu wanda zai faɗi wannan kalma face cetona ya halatta a gare shi ranar tashin alkiyama. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da yake faɗi wannan kalmar bayan kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa zai masa ceto. Saboda me? A cikin wannan addu'ar ya ce ati Muhammadan wasila, ka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja ta wasila. Wani gida ne a cikin aljanna, kamar yadda za mu ji a wani hadisi. Annabi ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin, idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, fa qulu mithla ma yaqulu, ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗi. An gane ko? Thumma sallu alayya, Annabi shi sa'an nan bayan an gama kiran sallah sai ku min salati. Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashran, duk wanda ya min salati guda ɗaya, Allah madaukakin sarki zai masa salati 10. An fahimta? Annabi sai ya ce thumma sallullaha liyal wasila, sai ku roƙan min Allah madaukakin sarki ya bani wasila. Fa innaha, ita wasila, manzilatun fil janna, wani gida ne a cikin aljanna. La tambaghi illa li abdin min ibadillah, gidar ba ta karɓan mutane da yawa, bawa ɗaya ce kaɗai, bawa ɗaya ne kaɗai zai mallaki wannan gidan. An gina wannan gida a cikin aljanna, Allah ya tanada zai ba mutum guda ɗaya kacal, mutane biyu ba sa samu, dole mutum ɗaya ne. An gane ko? Annabi ce wa arju an akuna ana huwa, ina fatan na kasance ni ne wannan bawa. Faman sa'ala li alwasilata hallat alaihi shafa'a. Annabi shi da haka duk wanda ya roƙa min Allah ya bani gidan wasila, lalle ceto na ya halatta a gare shi. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin wa'anda Annabi zai musu ceto. A wani hadisi Annabi ce idza sallaitum alayya, idan kuka min salati, fasalu li alwasilata, ku roƙan min wasila. Ila sai sahabbai suka tambayi manzon Allah suka ce ya Rasulullahi wa mal wasila, ya manzon Allah menene wasila? Qala, sai Annabi ce a'la darajatin fil janna, ita ce daraja mafi ɗaukaka a cikin aljanna. Wasila ita ce daraja mafi ɗaukaka a cikin aljanna. La yanaluha illa rajulun wahid, babu mai samun wannan wasila sai mutum guda ɗaya tilau, babu na biyunsa. An gane ko? Wa arju an akuna ana huwa, ina kyauta zaton zan zamanto ni ne wannan mutum. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce a roƙan masa wasila. Menene ina mu ina Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina matsayin al'ummarsa kusa da shi, amma duk da haka saboda matsayi na aljanna, matsayi na wasila, yana buƙatar himmatuwa. Daga cikin himmar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shi ya tsaya da ayyukan abin da zai iya, sa'an nan ya ma al'ummarsa wasiya. Duk lokacin da aka kira sallah, ka ji kiran sallah, idan aka idar da kiran sallah ka roƙan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wasila, saboda yana tsananin buƙatuwa zuwa ga wannan wasila. To ina wani da zai ce a'a wani ba zai ma wani addu'a ba? Wane kai? Annabi da kansa ya nemi addu'ar al'ummarsa. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. To da haka wasila tana ɗaukan ma'anan wannan darajar da ke cikin aljanna, tana ɗaukan kuma dukkan wani aiki na ibada wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. A nan ayar Allah yana nufin ayyuka na ibada. Sa'annan Allah ya ce wa jahidu fi sabili, Ya ku waɗanda kuka yi imani kuka yadda da maganar Allah, ku yi jihadi fi sabilihi a cikin ɗaukaka tafarkin Ubangiji. Jihadi za ka yi amfani da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka maka yi jihadi. Amma babban jihadin da ake magana shine jihadi da makami. Saboda babu wani jihadi sama da shi wurin daraja, saboda wancan jihadin ba da ranka za ka yi. Duk abin da za ka ɗauko ranka ka ba Allah Maɗaukakin sarki, kaga shi ne abin da yake mafi tsada ga ɗan adam rai. Idan abu ya kai maka makura, mutum yana iya sake duk abin da ya mallaka na dukiya ne, na mulki ne, na ƴaƴa ne, na dangi, na kome, ya yi watsi da su saboda ya kuɓuta shi kaɗai. Idan abin ya fi ƙarfi, to shi kenan sa'an nan sai abin ya kai ga ransa, bayan ya yi amfani da duk abin da ya mallaka. To in dai za ka iya ɗaukar ranka ka ba Allah Maɗaukakin sarki, to ka ba da abin da mafi tsada wanda ɗan adam zai iya badawa, babu wani na gaba da shi. An gane ko? To za ka yi amfani ka ba da ranka ka je don yaɗa kalimar Allah. Idan kana da dukiya ka ba da dukiyanka don yaɗa kalimar Allah, ɗaukaka musulunci, to wannan yana daga cikin jihadi. Idan ilimi kake da shi, ka yi amfani da iliminka. Idan mulki an gare ka, ka yi amfani da mulkinka. Wannan duk yana daga cikin babi na wajahidu fi sabili. Amma jihadin da zaka yi gaba ɗaya Allah ya ce fi sabili, dan neman yardan Allah fa, a cikin hanyar Allah fa. Ka tabbatar ka sa ikhlasi a cikin wannan abin da zaka gudanar na ba da ranka ko ba da dukiyanka. Mutane da yawa sukan je ran tashar kiyama, wani an kashe shi a jihadi, amma zai zo ya tsaya a gaban Allah, sai Allah ya ce a yi da shi wuta. Ya ce ya Ubangiji a jihadi na mutu. Ubangiji ya ce ai dama ka je don a ce kai jarumi ne, ba ka tsoron yaki, ba wai ka je don ka ɗauka kalmar Allah ba. To saboda wannan riyar da neman sum'a mutane su jika ya sa ya rasa wannan lada na falala na wanda aka kashe shi a jihadi. Wani ma zai je da dukiyarsa shi ma haka, ya ce ya ba da dukiya, ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya taimaka wa marayu. Allah ya ce a ba san da aka taro ɗan jarida aka zo sa'an nan aka ɗauka gashi nan kana yi ba, wannan kayi dan mutane su gani, sun gani shikenan ladan ka tafi. Wani ya zo shi kuma a matsayin Allah ya ba shi ilimi, ya ce ya Ubangiji na karantar, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ai kai ne don a ce babu kaman malam wane, an faɗa shikenan magana ta ƙare, ladar ta ka ta tafi wajen. To da haka shi yasa Allah yake Nana cewa jahidu fi sabili wa jahidu fi sabilillahi. An gane ko? Ayi dan neman yardan Allah. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Allah ya ce la'allakum tuflihun, lalle idan mutum ya shiga wannan sharuɗan zai rabota, wato zai shi nasara a rayuwarsa ta duniya da lahira. Al-iflahu shine ka samu abin da kake nema, ka kuɓuta daga dukkan abin da kake tsoro. Menene abin da ɗan adam ke nema a rayuwarsa? Babu sama da aljanna. Menene abin da ɗan adam ya fi tsoro a rayuwarsa? Babu kamar wuta. To Allah madaukakin sarki ce zaka samu aljanna kuma zaka tsira daga wuta. Allah madaukakin sarki ya tsira da mu daga wuta, Allah ya shigar da mu aljanna. Sai Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wa'anda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce a ranar tashi alkiyama bayan sun ga wutan jahannama, sa'an nan kuma tana kewaye da su, ba su da zaɓi, dole yanzu za su shiga wannan wutar. A wannan lokacin Allah ce law anna lahum ma fil ardi, da a ce kowane kafiri guda ɗaya za a mallaka masa kaman duniyan nan kakaf da abin da ke cikinta, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwashin wannan duniyan, wato a bashi kamar duniya biyu. A ce dukkan wannan duniya biyu ɗin gaba ɗaya da abin da ke cikin su gaba ɗaya mallakar wannan kafin ne. An gane ko? Liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama. Sa'an nan su zo kowane kafiri ya ɗauko ya ce ya Ubangiji na baka wannan duniya biyu ɗin gaba ɗaya da abin da ke cikin gaba ɗaya, ni dai abin da nake nema ka kuɓutar da ni daga wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa ba. Da hakan zai kasance, har inda hakan zai kasance, ina zai samu haka? Ko a duniya wane ne ya tara duniyar gaba ɗaya, bare a ce ya tara duniya guda biyu. Wannan misali ne Allah madaukakin sarki ya nuna, wato makuran abin da ɗan adam zai iya mallaka shine ya ce ya mallaki duniya, dan bai taɓa ganin wani abu sama da duniyar ba. An gane ko? To a baka duniyar, a sake ninka maka wata duniyar kuma da abin da ke ciki gaba ɗaya. Allah ya ce kafiri zai ce zai ba Allah madaukakin sarki wannan abin da ya mallaka kawai Liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah. Ba wanda ya shiga aljanna ba fa, a'a, yanzu a kiyala shi kawai, ba shi ba aljanna ba wuta. Ya kuɓuta haka kawai, a dawo da shi duniya ya ta gararan ba yana ta wahala, ya fi masa. Allah ya ce ma tuqaddara minhu, Allah zai ce bai karɓa ba. Ɗayan gidaje biyu kawai, in baka aljanna kana wuta. Dole ya tafi guda, tunda kuma shi kafiri ne bai yi imani ba, wani gidan ne zai tafi kenan? Jahannam. Allah ya tsare mu. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ranar tashar kiyama za a zo da wani kafiri, sai a tsaida shi a gaban Allah. Sai Allah madaukakin sarki yake ya ce masa, to yanzu kai ka ba mu labari kai wannan kafiri. Bayan a tsamo su daga wuta, sai a ce to yanzu inda za a baka kaman duniya da kwatankwacin kaman duniya da abin da ke cikin su gaba ɗaya, za ka ba da don a tsiratar da kai daga wuta? Zai ce ya Ubangiji zan ba da. Allah madaukakin sarki ce ƙarya kake. Da kake duniya an gaya maka mun neme ka da abin da bai kai haka ba, kawai ka yi rungumi tauhidi, ka bar shirka, ka ƙi. Da haka ba za a baka wannan damar a yau ba. Za su ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da su duniya. Allah Maɗaukakin sarki ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Da ma za a dawo da su duniyan, la'adu limanuhu anhu, da sai su sake aikata abin nan da aka hana su, wa innahum lakadibun, su maƙaryata ne da suke ta roƙon cewa a dawo da su duniya za su yi imani, ko an dawo da su za su ci gaba da kafirce su. Yuriduna, za su so ay yakhruju minan nari, su fita daga wannan wutar, wa ma hum bi kharijina minha, da dai su in ba sa fita daga wannan wutan, walahum azabun muqim, suna da azaba dawwamammar azaba wanda ba ta yankewa. A yayin da wuta wato za su kasance a cikin wuta, ina yadda ka san idan aka sa ruwa ya tafasa, sa'an nan aka zo aka zuba hatsi a ciki ko shinkafa, za ka ga yadda wannan ruwan ke juyawa da shinkafa sama da ƙasa, ko ba haka ba? To haka nan wutar jahannama za ta rinƙa yi da waɗannan kafirai. Sai ta nutsar da su can ƙasa, sai ta ga kuma ta ɗago su sama. A yayin da ta ɗago su saman nan za su fita cewa za su fita. Sai ta kawo su bakin rami, akwai mala'iku waɗanda ake kiransu azzabaniya, su ne masu gadin wuta. Su ba su da wani aiki, suna tsaye a bakin wannan ramin kawai, sai wuta ta ɗago kafirai zuwa bakin wannan ramin suna riƙe da wata guduma. Wannan gudumar idan suka bigi kafuri da ita, inda a duniya ne sai ya nutse har ƙasa ta bakwai. To haka nan za sai su rafta masa wannan guduma, sai ya sake nutsewa cikin wannan wutar kuma, sai ya kai can ƙarshen wutar, a ƙarshen ramin sai wutar kuma ta sake ɗago su. To haka nan za su dinga tafiya a rayuwarsu. Walahum azabu muqim har abada. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Abun fa yana da ban tsoro ɗan uwa, yana da tashin hankali matuƙa. In dai mutum zai hango abun da idon basira, ya zamana kuma zuciyarsa imanin da ya tabbatar masa yaƙini abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa abun tabbas yana nan, to wallahi abun tashin hankali, abun tashin hankali. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga shirka. Duk abin da za ka yi a rayuwarka kada ka yadda ka mutu akan shirka. Sa'an nan kuma bayan baka mutu akan shirka ba, ka yi iya ƙoƙarinka ka nisanci dukkan manya-manyan ayyuka na sabon Allah waɗanda ya haramta, ka ba'ir ɗin ka nisance su. Saboda ko da ka shiga wuta na daƙi, ko da sukan ɗaya ka shiga wannan wutan, ko da sau ɗaya mala'ika ya narka maka wannan guduma, ai kakan shi kenan. Ina fata an gane. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce, Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Bayan Allah suna addu'a suna cewa ya Ubangiji, ka nisantar da mu daga wuta. Duk wanda ka sa shi a wuta ko da sakan ɗaya a cikin wannan wutan, ya gama ganin wulaƙanci da ƙasƙanci da tozarci. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Na'am.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
A can baya Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada har zuwa ƙarshe ko hukunce hukunce na musulmai waɗanda suka kafa ƙungiyoyi suka tara makamai ba don komai ba sai don su rinka sata da fashi da makami da garkuwa da mutane. So an ce musu Allah ya hana, sun ce a'a sai sun yi abin da Allah ya hana. To waɗannan su ne wato al-muharibun, waɗanda suke faɗa da addinin Allah, suna faɗa da shari'ar Allah, suna faɗa da dokokin Allah. Allah ya bayyana wa hukuncin su a baya. To ga wani nau'i na ɓarayin kuma, akwai ɓarawon da yake shi kuma illa iyaka zai shiga gida ne yayi tsallake je ya duba, idan bai ga kowa ba ya ɗau abin da zai ɗauka, idan aka gan shi kuma ya ruga da. Kun ga wannan akwai bambanci tsakanin wanda ya tanado makami ya zo ya tsaya, ko ka bashi da hannunka ko ya kashe ka ko makamancin haka, akwai bambanci tsakanin su. To shi yasa shi wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana hukuncinsa mai sauƙi tunda laifinsa yana da sauƙi. Allah ya ce wasariqu, kun ga ɓarawo namiji idan aka kama shi, wasariqatu ko ɓarauniya ta mace idan aka kama kowannen su, faqata'u, hukuncin su ku yayyanke aydiyahuma hannayensu, ku yanke hannayensu. Jaza'an, wannan shine sakamako bima kasama na abin da suka aikata, nakalan, wato wannan din uquba ce na tsawatarwa ne min Allah daga Allah madaukakin sarki. Wallahu, Allah madaukakin sarki azizun, wato mabuwayi ne, hakimun mai hikima. Don haka a nan Allah madaukakin sarki ya bayyana mana hukuncin barawo. Barawo namiji ko barauniya ta mace, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana waɗannan su ne hukunce hukuncen su. Idan aka ce za a yanke hannu daga ina, a larabci idan aka ce alyadu yana iya ɗaukan daga nan, yana iya ɗaukan daga nan, yana iya ɗaukan daga nan. Ina fata an gane. Amma ga ƙa'ida idan aka ce yadu kawai aka yi shiru, to ana nufin daga nan zuwa nan. Shi yasa shari'a ta tabbatar cewa wato a yanke hannu daga nan zuwa nan. Wannan yanke hannun ɓarayi ba wai shari'ar musulunci ita ta faro wannan ba, tun a zamanin jahiliya ana haka. Suna da ire-iren waɗannan shari'o'i. A zamanin jahiliya su ma mushrikan Larabawa sun sa dokar cewa idan aka kama ɓarawo a yanke masa, kuma suna aiwatar da ire-iren waɗannan dokoki kafin zuwan addinin musulunci. Da addinin musulunci ya zo sai ya ga wannan dokar dama tana nan, ya kamata a tafi da ita, sai ya ƙara ƙarfafa wannan dokar. Sai dai addinin musulunci ya sa waɗansu sharuɗa wanda a zamanin jahiliya babu su. Shi addinin musulunci ya sa sharuɗa shine ya zama na wannan satar a tabbatar cewa wannan mutumin ya je ya yi wannan satar a mahalli wanda an ajiye wannan abun an ɓoye. Idan kai watsi da kayanka, ɓarawo ya zo ya ɗauke, ba za a yanke masa hannu ba, kai ne baka tana da kayanka ba. Da haka dole ka tana da kayanka. Dukiya ba a watsi da dukiya, ba a wulaƙanta dukiya. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ya ce dukiyan da Allah madaukakin sarki ya sa ita ce za ta gyara muku rayuwanku, za ta inganta rayuwanku, za ta kyautata muku rayuwanku. Kuma ku ɗau irin wannan dukiyan kuna ɓarnata, kuna ba waɗanda ba su da hankali, kuna ba su dukiya suna ɓarnatawa. Allah ya ce kada ku yi haka. To dukiya yana da muhimmanci. Idan Allah madaukakin sarki ya baka dukiya, ka tana da dukiyarka ka ajiye inda ya kamata. Idan ajiye masu tsaro za ka yi, ka ajiye masu gadi su rinka maka gadi dukiya. To a wannan sa'ilin idan adawa ya zo ya ɗauke, sai a yanke masa. Sa'an nan kuwa ya zama na abin da wannan ɓarawon ya sata ya kai nisabi. Shine abin da su zahiriyya, wato inda suka ɓata suka bar hanya, akwai wata mazhaba ta zahiriyya. So su kawai suka tafi akan umum na wannan ayan, wasariq wasariqatu faqata'u aydiyahuma, suka ce kowace irin sata, ko da ₦5 ka sata, su a matsayin su kawai da aka kama ka za a yanke maka. Idan ko wanda ya sata miliyan 10 shi ma a yanke masa hannu, ba su da bambanci game da wannan.
Da haka kuma ba bambanci wai a'a wannan dukiyar ka sata abu kaza ko abu kaza, duk inda ka sata in dai an ce sata ne kawai za a yanke maka. To addinin musulunci, wato malaman ahli sunna waɗanda suke tafiya akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka fahimci cewa baya suka hada da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna cewa sai abu ya kai wani mizani nisabi na yanke. Nisabin shine malamai suka samu bambancin fahimta, akwai waɗanda suka ce rubu'u dinar. Rubu'u dinar kaman abin da ake ba da sadaki ko? To idan mutum ya saci abin da ya kai wannan, aka auna aka ga kaya ne, wato tsadarsu ya kai rubu'u dinar. A'a, abin shine tsadarsa ya kai rubu'u dinar, ko wani abu ne wanda ya tsadarsa ya kai rubu'u dinar, to kawai za sa'an nan a wannan lokaci aka duba aka kuma inda ya je ya sato wannan abun, wannan mutumin ya tana da kayansa ya aje wanda babu wanda zai iya ganin wannan kayan sai dama wanda ya zo da niyyarsa. To sa'an nan sai a yanke masa hannu. Ina fata an gane. To shikenan Allah madaukakin sarki ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma. Wannan a yanke musu hannayensu diga nan. Wannan haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan hukunci. A zamanin sa akwai wata baiwar Allah da ta yi sata, kuma tana da kima da martaba a cikin Qurayshawa. An san ina aka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye za a yanke mata hannu tun daga shaidu ta yi sata. To sai aka nemi wane ne zai je a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaga mata kafa a mata abuwa. Aka ce akwai Usama ibn Zaid. Shi Usama na hannun daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi yana jin maganarsa sosai. Aka nemi Usama, aka je aka gaya masa. Usama ya je ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wa Usama, za ka yi ceto a cikin haddi na Allah? Za ka nemi a ɗaga wani ƙafa a game da hukuncin Allah? Wannan ba haƙƙinka ba ne, haƙƙi ne na Allah. Za ka ce a ɗaga ƙafa? Usama ya ce, ya manzon Allah, ka min abuwa. Ka neman min Allah ya gafarta min, na yi kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine abin da ya halakar da al'ummomin da suke gabani. Idan wanda yake da daraja ya yi ɓarna a cikin mutane, wato bani Isra'ila kenan, Ahlul kitabi, sai su ɗaga masa ƙafa, sai a'a wane kaman wane bai kamata a masa haka, a yanke masa hannu ayi haka ba, illa iyaka kawai a ci taronsa mai tsada tunda yana da wadata ko yana da daraja. Idan ko talaka shi yayi wannan satar sai a zarta masa da hukunci, a shi kan bai kai ba, ba a sauraron sai a masa. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine abin da ya halakar da su. Da haka Annabi bayan ya tashi yayi khutba ya ce na rantse muku da ashe ƴata Fatima, kusa Annabi yana ji da na Fatima. Yace da ashe ƴata Fatima za ta yi sata kamar yadda wannan matar ta yi sata, da ni da kaina zan yanke mata hannu. Ba zan wakilci ma wani ya yanke mata hannu ba, ni da kaina zan yanke mata. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana zaman lafiyarmu da kuma cin nasararmu da tsiranmu a duniya da lahira yana ta'allaka akan yadda muke bin dokokin addinin musulunci. Ba ma fifita wani akan wani idan haƙƙi ne na Allah maɗaukakin sarki. Abinda za a ma talaka idan ya laifi, haka nan za a ma basarake idan ya laifi, haka nan ma za a ma mai kuɗi idan ya laifi, haka nan za a ma malami idan ya laifi. Ba a bambantawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To shi yasa wato malamai suka yi la'akari cewa abin da yasa aka ce a yanke wannan hannun, saboda shi wannan hannun shi ya je ya ɗauke abu. To tunda wannan hannun da shi aka yi amfani aka je aka ɗauke wannan abun, sai a guntule hannun, gobe kuma ya sake. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin hikimomi masu muhimmanci. Da haka duk wanda ya gan shi ya san cewa wannan ya yi sata, an yanke masa hannu. Sa'an nan kuwa wannan hannun ba za a sake amfani da wannan hannun ba a yi sata har abada. Ina fata an gane. Wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya manzon Allah, na yi sata, a min haddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bincika wannan mutumin lafiyarsa garau. Aka bincika, ya ce lafiyarsa garau. Me ka sata? Ya ce ya saki raƙumar suwa ne a wani gari daban. Annabi ya ce a je a tambaye su. Aka je aka tambaye su, suka ce lallai raƙumar su a lokaci kaza ta bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a je a yanke masa hannu. Aka je aka yanke masa hannu. Aka ce sai aka ji yana cewa alhamdulillah, na gode wa Allah da ya raba ni da ke hannun nan wanda kike so ki kai ni wutan jahannama.
Na gode wa Allah da ya raba ni da ke. Yana farin ciki, kun ga ya tuba kenan. Sa'an nan kuma ya yi nadama akan abin da hannun nan ya sabbaba masa. Da haka da aka yanke masa wannan hannun, ya ji daɗin wannan abin da aka masa. Ne aka raba shi da wannan hannun da ke jawo masa, wato yana so ya kai shi wutar jahannama. To don haka idan mutum ya yi irin wannan tubar, wato ya yi tuba wanda take taubatan nasuha, babu kokonto, babu shakka a cikin irin wannan tubar. Amma kana iya ka zama a ɗakin ka tuba, ka ɗaura niyan ba za ka sake wannan satan ba, kuma idan baka sake ba shikenan Allah ya gafarta masa, ka ko ba haka ba. Amma dai bata kai tubar wanda ya ce ma a raba shi ma da wannan hannun mai sata. Ina fata an gane. To idan aka yanke hannu, idan shi ɓarawon ya sake sata, sai a yanke kafar hagu. Idan ya sake sata ta uku, sai a yanke hannun hagu. Idan ya sake sata na huɗu, sai a yanke kafar dama. Me ya rage masa kuma da me zai sata? To wataƙila aka ce duk da haka wanda yake da ɗabi'ar sata yana iya ba ɓarayi shawara, ya nuna musu yadda za a yi sata. Idan aka fahimci yana ba ɓarayi shawara, yana koya musu yadda ake sata saboda shi ya ƙure, nan sai a kama shi a kulle shi a gidan yari, ba a saki shi. Haka za a masa. Ƙa'ida kafin a kai mutum gidan yari sai ya an cika waɗannan abubuwa guda huɗu. To shi yasa zaka gane bambancin dokar Allah da kuma dokokin mutane. Amma da yanzu aka ayi gari ana bin dokokin mutane aka bar dokar Allah, me ke faruwa? Aka ce idan mutum ya sata kawai a yanke masa hannu, ai an tsaurara. A madadin a kai shi gidan yari a masa horo dan ya daina, a masa horo na gyara halinka, ko ba haka ba? To yanzu sai aka waye gari gidajen yari sun cika maƙil. Duk ɓarawon da aka kama an kai shi gidan yari. Duk ɓarayi nawa za a kama a kowace anguwa? Gidajen yarin guda nawa ake da su? Sa'an nan ɓarawo da ya sata aka kai shi gidan yari, kun ga dole ne za a bashi abinci, za a bashi abin sa, sha, tufafi, ya zauna. Wani nadama zai yi a cikin gidan yari? Musamman gidan yarin su ƙasashen Turawan ko wa'ansu ƙasashe inda gidan yari ma ya koma ɗaki da AC da abinci mai kyau da komai da komai. Ya za a yi kuma ya daina wannan sata? Ya za a yi nadama? Amma idan aka guntule mar hannu, kun ga magana ta ƙare. Da wuya a guntule wa mutum hannu sau ɗaya ya sake wata sata, yana da wahala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To sa'an nan ƴan uwa, ku duba ku ga Allah Maɗaukakin sarki da ya zo maganan sata, ya ce as-sariqu, ya fara da namiji, sai ya ce was-sariqatu, da ta mace ɓarauniya. Amma a ɓangaren zina sai ya ce az-zaniyatu waz-zani. Kowane abu akwai muhimmancin farawa da shi kafin zuwa abu na gaba. A ɓangaren sata, wannan mahalli ne wanda maza su suka fi ƙurewa a kan wannan. Da wuya a tarar da mata ɓarayi. Kafin ka samu mace guda ɗaya ɓarauniya sai ka tarar da mazaje ɓarayi sama da 100. To shi yasa ta fuskar sata babu waɗanda suke gina mutane akan sata da babakere da dukiyan al'umma kamar mazaje. To shi yasa a babi na sata sai Allah subhanahu wataala ya fara da maganan ɓarawo namiji kafin a kai ɓangaren ɓarauniya ta mace. Amma a ɓangaren zina babu waɗanda suke ba da gudunmawa mai tsoka a cikin ta fuskar lalatan mutane ta fuskar zina kaman waɗanda suke kaman mata. Shi yasa addinin musulunci bai yi sufa-sufa akan haƙoƙin mata ba, a tattale su, a ajiye su a cikin gidaje. Sa'an nan kuma idan za su fita da zamana suna fita a cikin sutura ta addinin musulunci. Ko gashi ɗaya ba a yadda gashin na mace ya fita waje ba. Wannan yana daga cikin abin da zai sabbaba fitina a cikin al'umma. Idan za ta fita za ta je wani gu mai nesa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta tafi da muharraminta. Duk tafiyan da mace za ta yi wanda ya kai nisan sa wuni da kwana, Annabi ya ce mace ba ta wannan tafiyan sai da muharrami. Idan tana tafiya da muharrami ba yadda za a yi ta yi wani barna. To amma da aka bar mata a yau sakaka, za ka je ka tarar da wai gidaje wanda ake fasadi da mata, kawai mata sun kama gidaje ga sunan bincike suna tsaye. Amma ba za ka samu inda maza suka kama su ga zauna zan su lalata ba, ko ba haka ba? Ka tarar da mata maza a tare a cikin gida wai su mazinata ne, dan haka wanda ya ga dama ya zo ya ɗauka, babu wannan. Amma mata ba kowane gari ka je yanzu suna nan. A nan ma ƙasashen mu musulmai, a arewa ma akwai su ga sunan birni, bare idan ka je wa'insu ƙasashe ka. To shi yasa Allah subhanahu wataala a babin zina Sai ya fara ya ce azzaniyatu wazzani, mazinashiya, sa'annan sai ya biyo da magana cewa mazinaci ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. To shi yasa anan Allah subhanahu wataala ya ce as-sariq was-sariq was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba. Wannan yanke hannun sakamako ne na abinda suka aikata na wannan satar. Nakalan uquba ce min Allah, daga Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wallahu azizun, Allah mabuwayi ne. Daga cikin buwayarsa duk abin da yake son zartarwa, ko kana so ko baka so, za a zartar da wannan abu. Buwaya ta Allah madaukakin sarki. Hakimun, amma kuma akwai hikima a cikin wannan abu. Da za ka ga hikimar da ke cikin wannan abu, ba za ka kiyamaci wannan abu ba. Amma a matsayinka na mumini, duk abin da ka Allah mai madaukakin sarki ya zartar, ko baka san menene hikimar ba, ka yi ka sa a ranka, ka sa a zuciyarka kana da yaƙinin cewa akwai hikima. Hakan nan yafi dacewa, haka yafi dacewa. To idan kai haka, shikenan ka sallamar. Ina fata an gane. Shi yasa wani malami yake cewa, wato yana zaune yana karanta Alqur'ani, akwai wani kuma balarabe yana zaune kusa da shi, sai ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Sai ya ce wallahu ghafurur rahim, bisa ga kuskure. Sai wannan balarabe yake tambayarsa, wa ya faɗi wannan magana? Kasan Larabawa suna da waƙoƙi kafin zuwan addinin Musulunci. Wataƙila ma ya zata wannan waƙa ce daga cikin waƙoƙin Laraba. Sai ce wane ne ya yi wannan waƙar ya faɗi wannan magana? Sai ce a wannan magana ce ta Allah maɗaukakin sarki. Ce magana ta Allah? Ka ya ce wannan ba magana Allah ba. Sake maimaita ayar. Ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Sai ce wallahu azizun hakim. Ya ce yawwa, yanzu naji maganar Allah. Ya ce saboda zuwar azizu a wurin yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya ba zai shi yafi dacewa, shine ya zama daidai sama da a ce wallahu ghafurur rahim. Dan Allah idan ya zama ghafurur rahim zai ce ɓarawo da ɓarauniya a yanke hannayen, sai dai ya ce a bar hannayen saboda shi mai gafara ne, mai rahama ne. Amma tunda ya zo da magana a yanke hannun, sai ya ce al-azizu, wallahu azizun hakim. Izzarsa da ikonsa da buwayarsa shi ya tabbatar, don ba wanda yake so a yanke masa hannu, amma ƙarfin Allah zai sa a yanke wannan hannu. Amma inda gafar afuwar Allah ce ta zo, gafar Allah sai ya ce a bar yanke wannan hannu. Ina fata an gane. To shi yasa Allah ce wallahu azizun hakim. To wannan shine hukuncin duk wani barawo da aka kama akan wannan yanayi. To sai Allah ce faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allaha ghafurur rahim. Faman taba, duk mutumin da ya tuba, min ba'di zulmihi, a bayan zaluncinsa, wa aslaha, sa'annan ya kyautata aikinsa, fa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, ya tubu alai, Allah zai karɓi tubansa. Inna Allah, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. Wato ana kiran mutane har wa yau Allah subhanahu wataala yana kiran mutane. Kada kaga barawo an kama shi an yanke masa hannu ya rinka ganin kaman shi kenan ba zai samu rahamar Allah ba. A'a, Allah ya ce ko da bayan an yanke masa hannu, idan ya tuba ya gyara halayensa, Allah ya gafarta masa, sa'annan kuma Allah zai masa rahama. Kamar wannan matar da aka yanke mata hannu, diga nan ta tuba ta gyara halayenta, da an santa a cikin mutane idan ta karɓi aro ma ba ta maidawa, idan kuma kai sakaci da kayanta za ta sace da makamantansu. Amma daga baya halayenta sun yi kyawu, har na Aisha take cewa wannan matar idan ta zo so da yawa takan zo ta nemi a mata sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita na Aisha ita take mata sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta shigo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'unta dai da halayenta sun gyaru sosai. To shi yasa Allah ke kiran masu aikata ire-iren waɗannan ayyukan, ko da an yanke musu hukunci ba zai hana su tuba ba. Saboda ko an yanke maka hukunci, idan zuciyarka bata tuba ba, to kana nan da wannan ɗabi'ar kuma kana cikin masu laifi a gaban Allah ranar tashiyar kiyama. Amma idan ka tuba ka gyara, sai ka zama waliyi. Tunda mushriki ma wanda yake bautan gunki ma ya tuba, ya zama mutumin kirki, Allah ya karɓi tubansa. Ina ga wanda ya sata? Ai wannan ƙaramin laifi ne. Ina fata an gane. To haka nan kuma ko da ba aka kama ka aka yanke maka hukunci ba, a matsayinka na mai sabon Allah, Allah yana kina. Kafin ma a kama ka, ka je ka tuba zuwa ga Ubangiji. Ka tuba zuwa ga Ubangiji, ka daina wannan. Ina fata an gane. Abinda ka aikata wanda yake na ta'addanci, na ɓarna akan dukiyoyin mutane, Abin da kake da shi a wannan lokacin ka maida waɗannan mutane abin da za ka iya maida musu. Abin da ba za ka iya maidawa ba, ka je ka neme su su maka ahuwa. Babu wani mutum a duniyan nan duk raunin imaninsa idan ka masa ɓarna, ka masa misali sata, bayan lokaci mai tsawo ka zo kai da kanka ka tuba, ka ce wani na taɓa maka sata abu kaza da abu kaza da kaza, amma na tuba yanzu abun babu shi a hannuna, da ina da shi da na biya ka, amma babu, ina roƙonka ka gafarta min. Zai gafarta maka. Menene a ciki? Zai gafarta maka. To wannan shine abin da zaka iya. Shi yasa malamai sun yi ittifaki a yayin da wanda yake ɓarawo ya tuba, ya zo gaban alƙali ko gaban wani shugaba akan cewa ya tuba, to za a yi la'akari haƙƙinsa na Ubangiji, shikenan Allah ya gafarta masa kai. Amma haƙƙi na al'umma, abin da yake da shi wajibi ne ya maida musu in ba su yafe masa ba. Abin da aka tabbatar ya ɗauko kayan wayan, sa'an nan ga kayan wane yana nan bai halaka ba, sai a maida wannan mutumin kayansa. Ina wata an gane. Sa'an nan kuma idan a'a abin ya halaka, to yanzu ɗayan biyu, ya je ya nemi wannan bawan Allah ya yafe masa akan abin da ya yi, yanzu abin ya halaka bai da halin kuma samun wannan abu. Shikenan ya nemi wannan mutum ya yafe masa. In ya yafe masa falillahi hamdu, idan bai yafe masa ba akwai wani abin da zai iya isa yi ne? Me zai iya yi? Illa iyaka wataƙila ya ce masa to kai haƙuri zan rinƙa biyan ka hankali. Wannan kuma aiki ya same shi nan kuma sai ya tafa fuska yana nema ya biya shi in bai yafe ba. Don muddin in mutum bai yafe maka ba, Allah subhanahu wata'ala ba zai sa wannan mutumin dole ya yafe maka ba. Har sai dai idan ya zamana ka bar duniya baka samu ikon biyansa wannan abin da yake binka ba. Ka bar duniya, kun yi alƙawarin shi za ka rinƙa biyansa a hankali, wataƙila baka biya shi ko kaɗan ba, ko ka biya wani ɓangare baka biya wani ɓangare ba, Allah ya karɓi rayuwanka. Allah ya san kayi abin da za ka iya, ragowar Allah shi zai biya maka wani. Ina wata an gane. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. To don haka Allah yana kiran waɗanda suke aikata waɗannan ayyukan, waɗanda aka kama su da waɗanda ba a kama su ba gaba ɗaya su tuba su gyara halayensu. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, duk wanda ya tuba bayan zaluncinsa, kowane irin nau'i na zalunci, wa aslaha ya gyara halayensa, ya gyara ayyukansa, fa inna Allah yatubu alayhi, Allah zai karɓi tubansa. Inna Allah ghafurur rahim, dama Allah mai gafara ne mai rahama. Sai Allah ya ce alam ta'lam, wai shin baka sani ba kai mai sauraro, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shi Allah madaukakin sarki shi yake da mulkin samai da ƙasa. Ai dan ya ce ya gafarta wanda ya zunubi ya tuba ba wani abu ba ne, dama mulkin samai da ƙasa nashi ne. Yu'azzibu man yasha, yakan azabtar da wanda ya so. An gane ko? Wa yaghfiru liman yasha, sa'annan ko yakan gafarta wanda ya so. Daga cikin gafaransa ya ga dama ya gafarta wanda yake ya aikata laifi ya tuba. Waye isa ya ce wa Allah madaukakin sarki me yasa ka gafarta wa ne? Ko da wani nan ya kashe maka ɗa ko ya kashe maka ɗan uwa ko yayi mene, Allah madaukakin sarki idan shi ya gafarta masa ba magana ta ƙare ba. Da kai da ɗan naka da mahaifi da kowai naka ba mallakar Allah ba ne? Ko kai ɗin da kanka wani ya kashe ka ya tuba, Allah ya ce ya gafarta masa, ba shi kenan ba? Me kake nema? Idan ka je lahira kashe baka yafe ba, ya kashe ka, Allah ya ce to me kake so a baka? Wataƙila ka iya tunanin ka kace to ina so a ban kaman Abuja nan gaba ɗaya a cikin aljanna. Allah ya ce to an ƙara maka kaman Abuja 10. Ka yadda ka yafe masa yanzu, to me zaka faɗa? Kaga kai ma ka san baka da zabi. Falalan Allah ta lulluɓe ka. Allah madaukakin sarki ya lulluɓe mu da falalarsa. Sai Allah ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki mai cikakken iko ne akan dukkan wani abin da yake son zartarwa, babu abin da ke gagaran Allah madaukakin sarki. Na'am.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم.
ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhar rasul. A cikin Alqur'ani gurare daban-daban Allah madaukakin sarki ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yakan ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, ko ba haka ba? Amma ya ayyuhar rasulu gurare biyu kusa Allah subhanahu wataala ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da ar-rasul, yace ya ayyuhar rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. A can gaba cikin sura har wa yau yace ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. To wannan kira ne na musamman Allah subhanahu wataala ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam kira na karramawa, na darajawa, na mutuntawa, shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira shi da sunan manzo. A hannu guda kuma ya tabbatar wa waɗanda suke hasada da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah fa ya ayyana shi manzo. Dan haka ma idan yana kiransa ma a cikin Alkur'ani da sunan manzo yake kiransa. Dan haka in ba ku yarda shi manzo ba, don kun ce su shi ba manzo ba, Allah ya ce shi manzo ne. Ba magana ta kare ba? An gane ko? To, dan haka yana koya mana kuma tarbiyya har wa yau mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman ga waɗanda suke raye da shi, idan za su kira shi su dinga kiransa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul. An gane ko? A kira na mutuntawa na karramawa, ba kaman bani Isra'ila ba suka ce qalu ya Musa inna lan nadkhulaha, ya kai Musa, kawai babu ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, babu wannan, ya Musa kawai. To don haka Allah madaukakin sarki ya kira shi kira na karramawa, ya ce ya ayyuhan rasul. Abin da yasa Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, saboda kalubale da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskanta daga munafikai da Yahudawa da mushrikai, suna shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bita da kulli da yawa a rayuwarsa. Wani lokacin kawai wani zai zo a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kawai ya ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi. Idan ya tashi ya je sai ya je ya ta yaɗa ƙarya, shi Annabi yau ya ce kaza, Annabi ya aikata kaza, duk abin da Annabi bai aikata ba ya je yana ɓata wa Annabi suna a cikin al'umma. Wa'ansu kuma Yahudawa sun ajiye su suna nan na musamman, idan suka je za su jiyo duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai su zo su gaya wa malaman Yahudawa. Su kuma malaman Yahudawa daga cikin waɗannan abin da Annabi ya faɗa din sai su rinƙa rage da ƙari, su rinƙa rage da ƙari. Annabi ya faɗi kaza, ga annabi su ya faɗi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Abinda duk wanda ya ji wannan maganar ya san babu wanda zai faɗi wannan maganar sai wanda yake mara kunya, ko wanda yake maɓarnaci, ko wanda yake mara kima, mara mutunci. An gane ko? To haka ne suka rinƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da yawa za su aiko kamar yadda suka ce aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari waqfuru akhirahu la'allahum. Ku je ku yi imani da shi da safe, can da yamma sai ku ce masa kun yi ridda, kun fahimci cewa abin da yake akai ma ba gaskiya bane. Daga nan kuma za a shi a to Yahudawa sun zo sun yi imani da shi, sun karanta, sun duba, sun gane ashe ba shi ne ma aka ce aka siffanta a cikin littafinsu ba. Don haka mu ma kawai mu yi ridda. Duk waɗannan dabaru suna nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam abin yana damunsa, yana tada masa da hankali. Ya ga mutum ya musulunta da safe, ya yi ridda da yamma, ya musulunta yau, ya yi ridda gobe. Abin yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ka'ida imani idan ya ratsa zuciyar mutum sai dai ya ƙara haskakawa, mutum ba zai sake ridda ba. To Annabi ya damu sosai, Allah ya ce a'a, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzon mai tausayi, mai son ya ga mutane sun karɓi musulunci, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr.
Wa'annan da suke gaggawa cikin aikin kafirci, suke tafiya su je su kafirce, la yahzunka, hakan kada ya bakanta maka rai, kada ya dame ka, kada ya tada maka hankali, ka daina matsawa kanka. La yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Wa'annan din min alladhina qalu amanna bi afwahihim, suna nan suna diga wa'anda suke ce dama sun yi imani da bakunansu, walam tu'min qulubuhum, sam dama zukatansu ba su yi imani ba. Allah ya bayyana musu cewa wanda kaga ya zo ya musulunta sa'an nan ya koma ya ridda, dama musuluncin a baki kawai ya furta. Wa'annan sahabbanka da suka zo da musulunci daga bakinsu har zukatansu, ai ga sunan suna tare da kai, babu wanda ya ridda kuma. Amma wa'annan ai ce masa wa'annan munafukai ne, dama suna nan, dama ba su zo da niyyar musulunci ba ne, sun furta maka ne kawai a baki. An gane ko? To shine Allah ya bayyana masa cewa dama wa'annan munafukai, kun san dama munafukai sun fi yawa a Madina. Me yasa? Saboda Madina ta tattaro Yahudawa da yawa. Da haka ba inda ya kai munafurci kayan inda taron Yahudawa su. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin su. Mutane ne waɗanda suke suna nan kamar shedanu. Ga su nan dai shedanu ne a siffan mutane. Duk abubuwan da suke yi abubuwa ne waɗanda suke idan ka kalle su bai kamata a ce ɗan adam yana aikata wannan abu. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Ya za a yi mutumin da yake ɗan adam, Allah ya halicce ka, ya baka komai da komai, Allah ya ce maka kai abu kaza, ya ce ba zai yi ba. Bayan ya ce ba zai yi ba kuma sai ya aikata kishiyar abin da Allah ya ce kada a yi. Ba zai tsaya kawai bai yi abu ba shikenan ya tsaya ba, a'a, zai aikata kishiya. Taurin kai da ganganci da ƙeƙacewar zukata ya ƙare a wurin Bayahudi. To shi yasa Allah shi ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim. Daga wa'annan munafikan da suke cewa sun yi imani da bakunansu, walam tu'min qulubuhum, zukatansu ba su yi imani ba, rabu da su, su yi tafiyar su. Wa min alladhina hadu, da ma cikin wa'anda suka ce su Yahudawa ne, nan ma akwai munafikai su ma da suke cewa sun yi imani sa'an a bakunansu amma zukatansu ba su yi imani ba, kamar wa'annan da suka so dama da niyyar su yi imani da safe da yamma kuma su yi ridda. Kun ga su ma munafikai ne, sun yi imani a baki amma zuciya ba ta yi imani ba. To sa'an nan kuma wa'ansu malamai suka ce a wa min alladhina hadu samma'una lil kadhibi, wannan kuma wata magana ce daban. La yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, magana ta tsaya nan. Wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam ya'tuka, wannan kuma wata magana ce daban. Yadda magana take, wa min alladhina hadu sama'una wa sama'una, akwai waɗansu masu yawan jin lil kadhibi ƙarya. So kuma min alladhina hadu sun fito daga ɓangaren waɗanda suke Yahudawa. So kuma mutane ne waɗanda suke ba abin da suke tafiya a kai, suna nan suna jin ƙararrakin da malaman su suka gina su akai kawai. Wannan abin da malaman suka gina su akai shine kawai suke tafiya akai. An gane ko? Samma'una lil kadhibi. Sa'annan kuma samma'una li aumin akharina, su sun ƙware wurin jin ƙarya. Sa'annan kuma sun ƙware wurin sauraron malaman su waɗanda suka gina su akan ƙarya. Lam ya'tuka, wa'annan malaman suna can zaune a bukkokinsu, ba su zo wurinka ba, amma sun turo karnukan farautarsu, sun turo ɗalibansu su zo su yi duk abin da kake faɗi sai a kai musu. To wannan ƙa'ida ce ta Yahudawa, shi yasa duk wani majalisi inda ya shahara ana karantarwa, zaka ga ɗaliban wa'annan Yahudawan suna garzaya wa'annan gurare. Ba sa barin wa'annan gurare. Shi yasa mutane da yawa na gaya musu, na ce musu kun ga manya-manyan gurare inda ake karatun addinin musulunci, inda ake hidima, idan aka ce maka akwai wakilan Yahudawa su suke koya wa mutane a wannan gurin, kada ka yi mamaki. Hatta Jami'atul Madina, hatta idan aka ce maka suna nan har a cikin haramin Kaaba da Madina, da Makka da Madina, wallahi kada ka yi mamaki. Saboda mutane ne waɗanda suke da hatsarin gaske, ba yadda za a yi su kalli Makka da Madina da darajar nan nasu yadda musulmai suke ba su muhimmanci ba su makala mutanen sa wannan guri ba, ba zai yi ba. Bare ma yanzu yadda suka samu iko da ƙarfi suka mallaki masarautar Saudiya, ya za a yi ba za su shiga haramin Makka ba, ya za a yi ba za su shiga haramin Madina ba. Da haka idan ka tarar da malami a cikin haramin Makka ko Madina yana fatawa wanda ta kauce hanya, kada ka yi mamaki. Kada ka yi mamaki. Ɗaliban Yahudawa suna nan da yawa suna wakiltar su a wannan gurare. Samma'una likadhibi, samma'una liqaumin akharin lam ya'tuka. Su manya manyan suna can zaune a ƙasashen su, ba sa zuwa, ba sai sun je ba, sun tura wakilansu, ɗalibansu suna can wa'annan gurare. Amma yadda za a gane su kawai, karantarwa ta addinin musulunci hanya ce guda ɗaya. Duk wanda yake tare da su za ka ga yana ma ayoyin Alƙur'ani gyara, ya kautar da su, saboda aya tana nan a miƙe, idan ya bi ta miƙen ba zai samu biyan buƙata ba, za ka sai ya lunkusa ta, ya karkata ta nan, sannan ya mata gyara, ya mata kuskure ma, ya ce dole a zo a bi wannan guri. Za ka ji su ko a nan ƙasashen, za ka ji su da yawa, sun ɗauko su, sun sa sun shahara. Duk wani maganan da wani malami zai faɗa a ƙasan nan, idan ba su suka yi wannan fatawan ba, to magana wai ba gaskiya ba. Haka nan suka gina mutane a kai. Malaman nan suna nan suna ɓatar da mutane, suna halakar da mutane. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To shi yasa Allah yake bayyana mana hatsarin su a cikin Alqur'ani. Samma'una lil-kadhibi, samma'una liqaumin akharin lam ya'tu, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Daga cikin abin da suke aikata su wa'annan din, suna musanya kalima min ba'di mawadi'ihi, bayan yadda aka ajiye wannan kalima. Kamar yadda na gaya muku, suna fassara ayoyin Alqur'ani ba haka fassara su take ba. Su ma Yahudawa suna fassara at-Taura ba haka na fassara at-Tauran yake ba. Suna fassara ta a yadda suka ga dama, yadda za su samu mabiya su bi su, yadda za su ribashi dukiya mabiyansu, yadda za su samu izza da buwaya akan mabiyansu. Za ka su rinka karanta musu ayoyin nan a yadda suka ga dama. Litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah. Allah shi za su rinka karkata harshe suna karantawa, idan kai kaji zaka zata a tauran ne suke karantawa. Wa ma huwa min alkitabi, ya ce wannan abin da suke karantawa babu shi a cikin at-taura. Wa yaquluna huwa min indillah, su rinka ce muku ai wannan maganar Allah ce. Allah ce wa ma huwa min indillah, ba maganar Allah ba ce. Wa yaquluna ala Allah al-kadhiba hum ya'lamun, suna wa Allah ƙarya alhali sun san kuma wannan ba maganar Allah ba, suna gaya wa mutane cewa maganar Allah. To haka nan suke suna musanya kalmomi. Yanzu da yawa zaka ji su. Na sha gaya mutane ce idan ka je an karanta hadisi ko an jawo aya an fassara, ka je ka ɗauko littattafai tafsirai na magabata kamar su Ibn Kasir, kamar su Qurtubi, kamar su Bahrul Muhit, kamar su Imam Tabari, ga tafsirai nan na magabata mutane waɗanda duniya duk an yadda da adalcin su, an yadda da ilimin su. Ka ɗauko ka duba idan tafsirin yayi daidai da abin da ke cikin waɗannan littattafan ya faɗi gaskiya. Amma idan ya saba, ko duk girman malamin, duk shaharansa a nan ƙasar ko waɗansu ƙasashen duniya, wallahi ban karɓar maganarsa. In dai zan tarar da abin da ya faɗa ya saba wa abin da ke cikin waɗannan littattafan, ba ruwana da shi. Wannan sai dai da shi. Idan ya kafe akai, to shi da ma na san ɗalibin Yahudawa ne. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi. Yaquluna, sai su rinka cewa in utitum hadha, su cewa biya biyansu, idan kuka je aka baku, aka gaya muku wannan, idan haka ya gaya muku, fa khuduhu, to ku yadda da shi. Wa in lam tu'tahu, idan ba wannan aka gaya muku kada ku yadda da dai. Abin da ya faru wato zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa waɗansu suka yi zina, sai aka kama waɗannan mazinatan, sai suka ce to yanzu abin da za su yi, waɗannan mazinatan suna da daraja, a madadin su musu hukunci na littafin at-taura ba za su musu ba, su je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun samu labarin cewa addinin musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana da sassauci akan abubuwa da yawa sama da yadda Allah ya hukunta musu da a cikin at-taura. Da ku je, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muku hukunci iri na at-taura, ya ce sai a jefe su a kashe su, kada ku yadda. Amma idan ya muku hukunci kuka tara akwai sassauci a cikin hukuncinsa, an ce misali za a musu bulala ko kuma a ci su tara, to shikenan sai mu yadda da maganarsa. Ba wai dan an yadda an yi imani da shi ba, a'a, dan wani ya zo da sassauci. An gane ko? Sa'an nan suka ce kun ga idan muka yi haka, idan muka yi sa'a abin da muka nema mun samu ya mana sassauci, ba a jefe su ba a kashe su ba, to kun ga ko a gaban Allah, Allah ba zai kama mu. Hukunci ne na annabinsa. Sun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sun yadda sun sani, amma ba su yi imani ba. To yanzu suna neman wato Su ɗau wani ɓangare na shari'a addinin musulunci su haɗa da abin da yake nasu, ko da sun je gaban Allah shikenan ba su da laifi. Kun ga idan suka je gaban Allah, Allah ba zai kama su da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu ba. To shine da suka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da Allah ku kira min manyan malaman. Aka kira waɗansu manyan malaman, daga cikin su akwai ɗaya wanda yake ido ɗaya gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na tambaye ku tsakaninku da Allah, menene hukuncin mazinata a cikin Attaura? Suka ce mu abin da muka sani hukuncin mazinata a cikin Attaura shine idan aka kama mazinata guda biyu, a kaskantar da su, a kunyata su, a goggoge musu wato me ake cewa gawayi a jikinsu, sa'an nan sai ajiye su akan jaki, wannan ya fuskanci gaban jaki, wannan ko ya fuskanci bayan jaki, sai a ta yawo da su a cikin gari a kunyata su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuwa tara a cikin Attaura? Yace haka muka tarar. Annabi akwai Abdullahi ibn Salam yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ƙarya yake yi. A je a kawo littafin Attaura. Aka je aka kawo, ya ce a karanta, ana karantawa, ana karantawa, da aka zo akan yadda ayar ta yi maganar cewa a jefe su har mutuwa, sai ya sa hannunsa ya toshe wannan gurin. Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ya shirye wannan hannun dai, ya shirye mana. Ya haddace Attauran, babban malami ne a cikin su kafin ya musulunta. Ya haddace Attauran, ya ce a shirye daidai inda ya sa hannun nan a cire. Aka shirye sai aka tarar da ayatul rajm. Yadda ya zo a cikin Alkur'ani, haka nan ya zo a cikin Attaura. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi me yasa kuke haka? Yace to gaskiya za mu gaya maka, tunda ka tambaye mu tsakanin mu da Allah. Gaskiya haka nan abun yake a cikin littafin Attaura, mazinata idan sun taɓa aure a jefe su har mutuwa. Amma abin da ya faru, wani cikin makusantan sarki ya yi zina. Aka zo za a jefe shi, sarki ya ƙi yadda. Da haka aka ƙyale shi a madadin wato dan uwan sarki, makusancin sarki. To da wani ya taso shi ma ya yi zina, aka zo za a jefe shi, shi ma danginsa suka tsaya can suka ce ba za a yi ba. Ya aka yi tunda makusancin sarki za a ƙyale shi, mu ma namu a ƙyale. To sai suka yi sulhu, suka ce to yanzu bari su ma Attauran koskorima yadda zai dace da su. Menene abin da za su yi? Sai suka fitar da wa'annan hukunce hukunce, suka ce to duk wanda ya zina, ko mai kuɗi ne ko basarake ne, kowa a masa wannan hukunci, amma ba maganar kisa. An gane ko? To shine suka ce wa ɗaliban waɗanda suka je suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce in utitum hadha fakuduhu. Idan ya muku fatawan cewa a musu bulala ko a shi taran su, ku yadda. Wa in lam tu'tahu, idan ba haka ya gaya muku ba, ya ce a musu jifa har mutuwa, fahzaru, to ku kiyaye, wannan ba annabin Allah ba ne, ba da gaske yake yi ba, da haka ku kiyaye shi. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Allah madaukakin sarki ce ka rabu da su, wa'annan duk halakaku ne, amma wa'annan kam Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yasa aka musu hukuncin rajim, aka jefe su har mutuwa. Tunda sun riga da sun kawo hukunci a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce ni kuma sai na musu hukunci, hukuncin Allah madaukakin sarki yadda ya kawo a cikin Attaura, haka nan kuma ya kawo a cikin Alqur'ani. To shine Allah ya ce masa wa man yuridillahu fitnatahu, wanda Allah madaukakin sarki ya so ya jarabce shi ya halakar da shi, falan tamlika lahu min Allah shay, abu zaka iya magance masa komai ba. Bakin cikin da kake yi akan wa'annan munafikan, akan wa'annan Yahudawa, sun zo sun musulunta, sun sake ridda, munafukai ne, kada ka damu da su. Allah ne ya kaddara musu su za su rayu akan kafirci, su mutu akan kafirci, su shiga wutar jahannama, ba za ka iya fitar da su ba. Kamar yadda Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba ka iya shiryatar da wanda kake so, amma Allah shine mai shiryar da wanda ya so. Da haka kada ka damu da su. An gane ko? Ula'ika, wa'annan din su ne allazina, wa'anda suke lam yuridillahu, Allah bai so an yutahhira qulubahum, ya tsarkaka zukatansu ba. Allah bai ga dama zukatansu tsarkaka ba. An gane ko? Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci na musamman a nan duniya. Allah subhanahu wata'ala zai wulaƙanta su, ya kaskantar da su, ya tozatar da su. Wannan alƙawarin na Allah madaukakin sarki a nan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, sa'annan kuma idan suka je lahira suna da azaba mai girman gaske. Abinda aya take karantar da mu, babban abin da za mu fahimta, kun ga duk lokacin da aka ce barna ta zo daga manyan gari, to kawar da wannan barnan yana da wahala. Shine babban matsalar da ake fama da ita a duniyar yau.
Manya-manya sarakuna da masu kuɗi da manya su ne suka koma maɓarnata. To, shi yasa kawar da wannan ɓarnan, kamar yadda abin ya faru a cikin barin Isra'ila, dole suka musanya hukuncin Attaura suka koma akan wani hukunci kundin tsarin mulki na musamman. To shi yasa yau ma ake fama da wannan. Da haka ga munan musulmai a cike da ƙasa, ko ba haka ba? Ƙasa tana cike da musulmai kamar ta face, amma kuma su kasa hukunci da Alƙur'ani. Za a iya fitowa a yi zanga-zanga saboda abinci ya yi tsada, za a iya fitowa a yi zanga-zanga saboda waɗansu abubuwa, amma ba a fitowa a yi zanga-zanga a yi ƙorafi saboda a yi hukunci da Alƙur'ani. Me yasa? Me ke damun mu? Tun da muka taso shekaru nawa ba a taɓa fitowa aka ce ana buƙatar yau a yi hukunci da Alƙur'ani ba. Muna nan zaune mun sake, kafirci ya mamaye mu, ya ci galaba a kanmu, don haka babu ranar da za mu samu ‘yanci, ba ranar da addinin musulunci zai yi hukunci, ba ranar da Alƙur'ani zai yi hukunci. Haka mun yadda da wannan, mun sanu da yanzu mun kwanta kawai har abada, duk abin da zai faru ya faru, amma mun sa a ranmu cewa an fi ƙarfin addinin musulunci. Wannan zukatanmu sun gaya mana gaskiya? Bai kamata ba. Da haka mu in ne ba ma son gaskiya. Idan aka fito, inda mutane za su fito yau suke suna buƙatar a yi hukunci da addinin musulunci, babban abin na farko da za a fara cewa wa'annan ƴan Boko Haram. Ƴan Boko Haram kawai za a danganta su. Sa'an nan kuma a biyo da cewa wa'annan tsauran ra'ayi, musulman su za su fara faɗa da kai. Ba za ka ga kafiri ko ba Yahude ba, a'a, wannan sun maka yawa, sun fi ƙarfinka, musulmai ne za su fara faɗa da kai, kuma sai sun kai ka ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Amma inda an ƙyale wa faɗa tsakanin musulmi da kafiri, wallahi ko kwana ɗaya ba za a yi ba, za mu ci nasara. Wannan babu shakka a ciki. Wannan alƙawari ne na Allah Maɗaukakin sarki, duk inda ka ga an ci nasara akan musulmai, to musulmi ne aka haɗu da shi, shi yake wahal da waɗannan mutane. Amma kafirai su kaɗai ba yadda suka iya da musulmai da musulunci. Allah ya datar da mu, za mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, ya ba mu hukun aikin ci. Abinda muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Yau muna 25, gobe 26 insha Allah za mu kulle wannan tafsiri. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gobe lami lafiya, ya karɓa mana ayyukan na ibada. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإياكم.